الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan 11, watan Zulƙi'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsiru Suratin Nisa, aya ta 47, inda Allah ce, "Ya ayyuhal ladhina utul kitaba," ya ma'abota littafi, "aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum." Ku gaskata abubuwan da muka saukar wa Annabi Muhammadu. Abun nan da ya zo da shi yana gaskata abubuwan da ke tare da ku. Kaga wannan yana nuna babu wani addini yau sai dai na Annabi Muhammadu. Duk wanda yake wani addini ma shirmensa yake yi. Domin Annabi Muhammadu da ya zo ya soke dukka wani abu da ake da shi wanda Allah ya turo, yanzu ya rage sabon da ya zo da shi. Wanda ya ƙi bi, hassada ce kawai ta hana masa, ko baƙin cikinsa, ko abun duniya. Abun duniya kuma mai ƙarewa ne, ya ma ƙare. Saboda haka nan, kada ku yi wata-wata, Allah fa Allah ne, ma'abota littafi. Yahudu, Nasara, Allah fa Allah ne. Min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin mu shafe fiskoki, mu shafe wasu fiskokin. Ya ka gane min an shafe fiska? Za a ciko idon kenan? Hancin a liƙe a dandaɓe shi, a yi lebur ɗinsa, baki a toshe a liƙe a yi waldance shi, fiskar nan ta koma sundum kaman ɗan ƙoƙo ko kaman kurtu. Za a shafe. Ku yi maza, kada fa wannan abu ya zo ya same ku. In aka shafe fiska, To yaya lamarin zai kasance ya Allah? Ice fa naruddaha ala adabariha. Domin makahun makanta da sauƙi, iyakacin sauƙi makanta, ga ramin ido, ga gira, ga hanci, ga baki na nan, kyan fiskan yana nan, amma wannan za mu shafe ta. Kaga a ƙa'idan yan yin lebur na ƙasa, kaga za a samu abu a ciko ido. Hancin nan kaman wata kwaɓa ne, za a dandaɓe ta, a daɓe, a dandaɓe ya saji. Bakin nan a liƙe shi, a shafe, fiska ta koma suntul, mu mayar da ita a baya. Ya ka gane min mai ido a baya, shi ma ɓuɓɓulla shi za a yi, za a aske kenan can gaba gashin zai koɗe, hanci ya koma baya, iramin kwarmin ido gashi. To kunnen za a bashi kalli nan ko zai koma kalli baya? To dai za a canza halittar, za mu mayar da ita baya ta koma gaba. Ina jin da dama mutum bai tsaya ya suranta wannan abu ba. Kawai fassara mutum zai ce matsa ku koma musulunci tun kafin mu share wata fiskoki mu mayar da su baya, shikenan an gama a wuce, mu je gaba. Ku duba, shi na ke ce masa tadabburi. Idan ka yi riga ka yi tadabburi, ko a guje kake za ka yi tadabburinka, to da tuna maka yake. Eh, ka gane min ido, ka dubi ido, ni kuke kallo, inda zai toshe, ni man na kallon ku, da na ku zai toshe, ya koma baya. A'a, kenan yanzu kenan da za a ce in za ku kalle ni sai dai ku kalli yamma. Ko? Dan juya Abubakar a gani ko zai yi kyau. Juya za ka yi sosai, a'a ina juya za ka yi sosai. Ka kalli wajen ba, ka kalli komanda baya gani shi ma. Malla ya kuka gaba shi ma baya so. Baya son ya daɗe aka ga da giwo ta yi. Da ce duk gaba ɗaya da can ya kallo, ni yanzu da muka tuna na juya baya. Kai, Allah ya iya baza ba. Shine la nu'azibu, la yu'azibu azabahu ahad. Ga idon, ga bakin, to yaya ɗabi'an hannun? Kaga dai yanzu za ka ɗauka ka zuba a baki. To yanzu in ya koma baya, bakin ya za a yi? Hannu yana nan, in ka ɗebo tuwo da miya da sauransu sai dai kai haka ka sako bakin ya buɗe, ka san ko dole zai zube. Dole sai an dinga ana share bakin. To za a sha ruwa fa? Ko sai dai a samu mai ɗan baki tukuna, mai ɗan baki irin mai bakin sahani ɗin nan a tura a soka ta baya, sannan mutum ya kama zu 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 zu. In ya karo da wani abu fa, ka ga nan kana karo da wani fu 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 ka watsar da shi, to can baya fa. Na aka samu kuskuren miya, ai da wuya ku ka ci abinci ka gama da faran kayanka. Da zan ce shugaba ne da farin kaya, ashe ni ma haka ne. Dole zan ɓata kayana. Manjan nan manja da dama dama man gyaɗa ne ma ba zai muni da yawa ba. Amma manja sai dai dole a dinga yin ɗinki yadi irin na mai kaset mai jajaja, saboda ko manja ya zuba a jiki ba za a gane sosai ba. Kayan tabaki da kayan bakanike bakanike. Mu mayar da fiskar ta koma baya kuma ya rayu haka. Wannan ko a yi musu wannan azaba. Ahlul kitabi har yanzu wannan algargadin yana nan, bagganin bai zo ba. Ai an Allah ta'ala abunsa istidraji yake. Ya ce ya rasul fa mahilil kafirina. Kafirina akwai Ahlul kitabi.
Tunda su sun san gaskiya suka take, suka lashe takobi sai sun ga bayan addinin musulunci. Suka lashe takobi sai sun kawar da sunan Annabi Muhammadu daga doron duniya. Su ne masu cewa a zagi Annabi Muhammadu yanzu babu komai. Daga yau wani aka sake zagin Annabi, wani tawaye, za su kashe shi. Za a kama a kai musu shi. Sai ya Allah ka gaggauto musu wannan. Tunda wa'annan ɗin nan malam a dabariha ko kuma auna la'anahu ko mu tsine masu. Nan ainihin in aka tsine masu to shikenan wani koma gwazarma, wani koma alade yana neman gwazarma, wani koma kare, wani koma biri, wasu su zama ɓeraye. Saboda domin mutum kullum ya tashi juyewa zai juye da dabban da ya fi kama da ita. Barawo dai to ai gafiya sata take ko haɗama take? Duka? A barawo ne, ɓera ne barawo. A can daji take zuwa ita. A tana zuwa rumbu. Na tuno. Gafiya idan muka zuba gyaɗanmu a rumbu ta tuso rumbun nan a gaba sai dai tarko. To ƙarshen ta wani zama gafiya. Wasu a maishe su dai irin abin da za a mai da su. Masu zafin nama su koma beraye wanda sun iya sata fubo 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 fubo. Na la'anahum. Idan muka la'ane su kama la'anna ashabas sabti. Kama yadda muka tsinewa 'yan asabat masu wayo. Wanda wayonsu ya kai wayo har Allah ake wa wayo. Yanzu ko an ɗauki wannan usulobin wayo. Yanzu idan ana son a ci kayanka, tuntuni an riga ga kamfanoni nan barkatai na cin hanci. Idan aka aike ka ka kai abu kasuwa ka sayar, mai gidanka ya aike ka ka kai kasuwa ka sayar, dama da zuwa za a cire maka naka. An saya kaza, sannan ga kuɗin, ga receipt, in an jima ka zo ka karɓi haƙƙinka. Ba ma za a rubuta ba. Idan za ka saya, nawa za ka saya, shi kenan su faɗa ma, su baka farashi ka saya, da rubuta ma receipt inda ka saya ɗina, ce in an jima ka zo ka karɓi haƙƙinka. Ba za a baka ma a gabansu ba. An sama, ai kaga wannan, an sama wa cin hanci gindin zama. Da ana cin hanci ana tsoro, ana cin hanci ana waige-waige, yanzu ana cin hanci gaba gaɗi. Tunda an riga duk wani ɗan kasuwa ya san an zo an sai kaya wurinsa, ce to shikenan fa sai na dawo. Ya ce to sai ka dawo, ba komai. Ya saya ya da ya karɓi haƙƙinsa, ya sayar ya karɓi haƙƙinsa. To ta in kayanka ne ka je kuma za ka sayar, duk sai su taru su ce ba sa so. Wannan abu ni ban ga amfaninsa ba, in an sayi shi ma kajaga ne, koma da kayanka, ka je nan, ka je nan, ka rasa sayarwa, saboda sun gano kayanka ne. Kayan ku ka ba za a saya ba, dole ba dai kai marowaci ne ba, ba za ka ba wa wasu su samu ba, to shi kenan tun da ba za ka yi da ai maka sata ba, to dole a sace kayan ma gaba ɗaya. Dillalai bakin su ɗaya, tunda har akwai ƙungiyar dillalai ta duniya, akwai ta Afirka, akwai ta Najeriya, akwai ƙungiya ta jiha, to dole akwai ta local government ma, akwai ta anguwa. Duk abun suka riga suka sa masa alama, ƙarya ka ta ƙare. Dole sai sun cuce ka, an ku ba haka ba zauna da abu. Sai dai in ka san wata baka san wata ba, shi kuma ina da wahalan yi, sai wanda ke da jama'a, sai ka sayarwa da abokanka. Kai kuma sai ka nemo abokinka ya saya maga ta sharri. Ka nemo abokinka ya saya, ka sayar mata, so in ba sa ba shi kuma aboki ce shi ma ba zai saya ba.
Duniya duka ta zama rana. Babu wani gindin bishiya inda za a samu ɗan sanyi-sanyi. Duk inda in ka fita daga nan ka faɗa can za ka tarar ninki, in ka tashi daga nan ka faɗa can za ka tarar ninki. Sau da kana sai dai ka nemi yadda za ka cika da imani kawai. Tunda dai ka yi karatu, ka gane karatun, kana da yaƙinin Allah. Duk wanda yake addini yanzu bai da yaƙini zai wahala bai ridda ba, zai wahala ya zama a musulmi, sai dai ya zauna rabi da rabi, musulmi musulmi, kafiri kafiri, a fili munafuki munafuki, munafuki ma bata, tunda bai da yaƙini. Amma wanda yake da yaƙinin Allah, wanda suke kuma ƙilla ne masu yaƙinin Allah, ƙilla ne masu yaƙinin Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Saboda haka nan dai a zauna a haka. Kama la'anna ashabas sabti. Yau kaga Juma'a yadda aka maishe ta, kai ka je sai kaga masu jallabiyan nan sai su je juma'a masallaci 10, masu sallah 12 su je su yi sallah wurin su sayar da. Ina da akwai masu sallah ƙarfe 7 ma ai, 7 zuwa 9 zuwa 10 an yi sallah an gama. Su lafiya lafiya su kai jallabiyarsu su sayar, su dawo na 12 su sayar, su dawo juma'a ƙarfe 1 su sayar, su zo ta 2:30 su sayar, su je ta juma'a biyu mai sallah biyu shaf su sayar. A ƙarshe su ƙare a juma'a mai sallah 2:30 da masu sayar da kayansu. Wayannan mutane su yi hattara, su yi hattara. Abin da ya samu Yahudawa kenan, an hana su farautan kifi ranar Asabat, sai suka sanya tarkon kifin ranar Juma'a. Asabat kifi ya zo ya shiga tarko, ba su kalle shi ba. Ranar Lahadi suka zo suka kwashe kifinsu. Kaga sun yi wa Allah wayo. Ba ya ce Asabar ne baya su, to gashi nan ba a yi ba, kuma kifin sun kame shi. Suka zo ɗiban kifi suka koma ainihin birai. Kai je kai sallah ƙarfe 1 ɗan izala, ni kuma ni ne ɗan ɗariƙa, na je ƙarfe 2 in yi sallah. Ni kuma ƙarfe 1 duk kasuwa ba za a taɓa rufe ta ba, banda ma kuma yi masallacin juma'a ko ina. A cikin rumfan ka za ka yi sallah. Ga masallacin juma'a na kusa, sauti lafiyayyen lasafika za ta kai ko ina. Sai ka bari a yi ta huɗu ba, a yi ta wane ne, ana gama cewar istau ya ka je da duwarka ta yi sallah. To malamai suka yi masallacin, ballanta na ka ce su yi wa'azi. Waye zai yi wa'azi? Masallaci ne da izini aka yi shi, yana da certificate, yana da menene CAC, yana da dukkan abin da ake nema yana da shi. An zo an duba, ya biya kuɗin da ake biya, ya yi dukkan komai. Don haka nan sai yayin da iga abin da inda ya ga dama zai masallaci. To ai kuwa a jira na Allah. Ta bakin wani malami ya ce wa wasu masu shari'a, ya ce yanzu kun yi naku, to ku jira na Allah a lahira. Dan dai wannan kes ni ban yafe ba, amma zan bi abin da kuka faɗi shi kenan, sam'an wa ta'a, kun yi naku, to ku jira mu na lahira. Ba shi kenan ba. Wa kana amrullahi maf'ula. Lamarin Allah ai tabbas abun aikatawa ne, amma dai mai wayo yayi hattara, mai wayo yayi hattara. Allah kan yi azaba wa mai wayo sama da azabar da yake wa wanda yake kafiri. Kaga aka ce musu kada su ci kitse, da aka feɗe dabba suka narka shi.
Aka sa shi a kwano, sunansa kakidi yanzu, ba kitse ba ne ba. Aka je aka sayar da shi, ya koma naira ko ya koma dala ko ya koma pound. Daga nan suka kashe abun. To wannan dai ayan kenan, amma ga abun da yake ciki. Sharhul kalimat: utul kitaba al-yahudu wan nasara. Hatsarin duniya. Duniya lu'ubatu bani Isra'ila. Duniya gem ne na banu Isra'ila. Wal muradu bihim huna al yahudu la gaira, amma nan Yahudawa ake nufi, ba da ma nasaran. Nasaran fasaha su bai ta kai wannan ba. Bima nazzalna musaddiqan alquran kenan. Ko gaskata Qur'ani shine abun da aka gaskata aka saukar. Natamisa wujuhan, mana nadhhabu atharaha, mu tafiyar da duk wani gurbi na fiska. Sai ka je ka duba madubi tukuna, ka auna yadda in aka toshe. Ai kuwa da za a samu misalin gaje a samu a irin POP nan da ake wa fiska, a rufe hanci, kai ba zai yiwu ba, saboda hanci iska ba zai yiwu ba. Tun da ka toshe hanci ka ce za ka dinga numfashi da baki, baki za ka iya kife shi kif, ai ba zai yiwu ba. Ba abin da zai kama da shi sai dai kama da gunki. Na zahabu asaraha, mu tafiyar da duk wani gurbi na fiskan, bi tamsil a'ayuni, idon a shafe shi, a daɓe shi, a cike shi, wa idhabi hada ahadaqiha, sai a tafiyar da ƙwayan idon. Wannan baƙin na ido babu. Kalman fanaruddaha ala adabariha, naj'alul wajha kafa, mu mayar da fiska ƙiyya. Idan kai irin dabarar nan na madubi ka ga ƙiyyarka bai ta da kyan gani. Ko? Ka san irin dabarar da madubi biyu suke sawa ne, ɗaya a baya ne dai su samu a juya abin, sai ga madubin kana kallon ƙiyyarka ba ta da kyan gani. Wal qafa wajahan, can ƙiyya kuma ta koma fiska. Kama la'anna ashabas sabti, ay la'anahum masakhahum qiradatan, Allah ya shafe su birai, khinziran lahum wa khizyan lahum, afwan, suna masu kunya saboda kunyata su, wa azaban muhinan. Wa kana amrullahi maf'ula, ay amrullahi ma'muruhu ka'inun la mahalata, li'annahu ta'ala la ya'jizuhu shay. To ga saƙon da ke ciki, mun ji fitar jaman aya, kalmomin da za su zama suna da wahala. Ma'anar ayatul karima, ayatul karima, ayatul karima, ma zala siyaqu, wato ci gaba ne, akalan maganan bata canza ba, fil Yahudi almujawirina lirrasuli, masu makotaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bil Madinatil munawwarati. Fa fi hadhihi al-aya nadahumullahu tabaraka wa ta'ala. Kaga kun fi annashuwa in aka kira Annabi, ba ku annashuwa in aka kira Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga nan akwai abin to karanci mu ce gafala. Gafala. In an ce Allah ba za ka ce tabaraka wa ta'ala ba, tun daga nashi da ya rubuta Allahu azza wa jalla, ko Allahu ta'ala, ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaga shi ma nan da ya ce ainihin can dai, fa fi hadhihi al-aya nadahumullahu tabaraka wa ta'ala bi alwan al-ilm An kira su da adireshin ilimi da matashiya ta ilimi. Wal ma'arifa. Wa huwa nisbatuhum ila alkitabi. Utul kitab. Kaga mai littafi yana da ilimi. Sai kaga ko karatu ake ba za ka zauna ba littafi ba. Oh. Labudda sai dai to in ba ne kai ce to kai ma ka gani ɗaya na biyu na uku za ka nabi littafin ka. Kowa da nashi littafi zai koma gida ya duba. Shi ma zai je ya biya wa nashi jama'a. Sai sa kaga za a ce ko tambaya ka tashi za ka tambaye baka da littafi ba tare da mu kake ba, ba ta mana lokaci za ka yi. Amma mai littafi tambayan da zai yana ciki. To saboda kana in aka ce maka mai littafi an maka kinaya mai ilimi. Ahlul kitabi. Kalman ta darajantawa ne masu littafi. Nisbatuhum ila alkitabi alladhi huwa at-taurata. Amiran iyyahum ana mai umurtansu bil imani bi kitabihi. Su zo su yi imani da littafinsa wannan wanda aka saukar daga baya. Ai bil qur'anil karimi da alqur'ani mai albarka. Su gaskata wannan littafi alqur'ani. Wa biman anzalahu alaihi kuma su gaskata wanda aka saukan masa da alqur'ani. Waye? Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Idil imanu bil munazzali imanun bil munazzali alaihi. Imani da abun da aka saukar, ai dole zai zama imani da wanda aka saukar masa da shi yanzu nan. Har ka gaskata littafi to ka gaskata mai littafin. Kaga in ka ƙaryata hadisi ka ƙaryata mai hadisi. Faƙala aminu ma'ana ku yi imani. Bil furqani al musaddiqu bil furqani al musaddiqi ko musaddaqi lima ma'akum. Ainihin ku yi imani da alƙur'ani shine furqanu a nan mai gaskatar da abubuwan da ke tare da ku min usulid dini na aqida. Wa nu'utir rasuli sallallahu alaihi wasallam da siffofin annabi kamannonsa. Wal amri bil imani bihi wa nusratihi. Ainihin umurnin imani da shi, shi mai littafin kenan. Wa nusratihi da tashi a taya shi aiki. Tunda shi babban aikin annabi isar da littafin Allah. To idan ka yi imani da shi to ka tashi ka taya shi a isar da wannan littafin. Ai kaga mutanen farko duk inda ka je in dai aka baka izini ka shiga gari to labudda kuwa in ka shiga gari zaka karantar. Lokacin sallah zai zaka yi sallah. Mutane in ka sai kayan su ka yi musu da'awa. In ka kai musu kaya ka sayar ka yi musu da'awa. Ballantana yau ga wata babbar tama ta samu za a ebi 'ya'yan arewa musulmai a kai su kudu. Laifinku ba don laifinku ba duk da a musulunta yanzu. Ba kwa da'awa. Sai ku kwanciyar ku, ku yi ta aikin gwamnati. Amma laluri ne in kuka je can dama can a takardunku musulmai kuke. To ku isar da da'awa, ku isar da addini, ku yi amfani da fasahar da Allah ya baku. Kuna da garkuwan aikinku. Ku shiga ku kira sarki, ku kira dagaci, ku kira menene community, ku kira chairman community.
Ku yi bayanin ga matsayin musulunci, kai community ko ke community, mu ba azzalumai ne ba, mun zo ne ga abin da musulunci yake kira, bai ce dole ku musulunta ba, domin ƙabilan Najeriya sun jahilci addini. Kawai gabar da suke suna gaba da addini, ba su ma san shi ba. Kawai saboda Turawa sun ce musu waɗannan maƙiyanku ne, ku kashe su. Shi kenan suka hau kai. Wa'yannan mutane iyayensu sun bautar da ku, ku tashi ku rama. Shikenan suka tashi suka kama gaba da mutane, su ma ba su san abin da suke kiran ba. Ka tambaye su suka ce iyayenku sun bautar da mu, ka kame mutum ɗaya cikin kakanninka wanda aka bautar. Ko wanda aka kama aka bautar, a ina ike a Sokoton, a ina ike a Zariyan, a ina ike a Kanan. Sharri ne kawai na Bature. Ya koma kwance-kwance ya shiga kamar yadda ake sharrin. Ai yanzu sharrin da a ɓoye ake, yanzu an fito fili ma kawai. A yi sharri, a ɗauka, a tura wa duniya. To umarni da imani da annabi da taimakonsa. Kai musulmi ne? Hai to ka taimaki annabi. Ka kira inda kira bai kai ba. Ka taya mai kira i kira. Ka haɗe da masu kira. Idan an kai ka aiki inda kai ka, bayan an gama aiki ka sako ƙasa ka shiga cikin talakawa, idan talakawan ku suke. Ka zo bakin titi inda aka zube su ɗin nan a kwalabate kwalabate a gindin gada. Ko ya za ku dinga zama a gindin gada? Me yasa kuma ba za ku sayi gida ba? Ai nan garin ba a sayan gida ce, a Najeriya ce dole ku saya. Kana da kuɗin saye? Hey, to shi kenan zo ka je ka saya. Shi wannan ma'aikaci ya san yadda zai haɗa ka da lauya. Yau lauya shine mai magana a ko'ina. Shine zai tsaya yi magana a kowace irin kotu, a gaban kowanne irin mutum. To saboda haka nan don mai mu ba za a abu na ɗin ba, zai yi magana, zai kare mu kuma in irin wannan ta taso ba sai an ce mu komai ba. To amma ku sai an ce ku tara kwata kwana. Haka zo daga ina, daga kudu ko gabas ko yamma ko arewa, ƙarƙashin ƙasa ko daga saman ƙasa, ga rikici ya kace mai ce mai ya faru, ba a da kuɗi za a yi kaza, ce akwai kuɗin musulunci. Abin da yasa ba za a ba da kuɗi ba, ina amintaccen da irike kes ɗin. A muna da lauyawa da ce to ba damuwa, lauyawa ne ga kuɗi. Nawa kake ganin za a yi wannan aikin? Nawa kake ganin za ka iya aiwatar da wannan aikin? Ko ci gaba da tafiya kana waige. In an je abu ture, in dai kuɗi za su yi aiki kawai wayo. Miƙo kaza ce ga shi nan. Amma ba za mu zuba musu ido wancan ha musulunci ya ce mu me ya amfanin mu? Akwai inda kuɗin mu ne za su yi amfani, akwai inda jikin mu, in duk aka ce ba kuɗi ba baki ba a isa ne ba ce a mu ma wallahi mun isa. Mun isa. Wa imma in ba a isa nan ba to kuma na garin ku su koma garin ku. Shugabanni kunnen su na can. An ce wa mutane ba a isa a yi musu kaza ba, ba a isa a yi mana kiwo a daji ba, ba a yi mana ce a to ku ba za a kiwo a dajin ku ba, ce to ku dawo gida, ku dawo cikin garin ku. Koma duk na dajin su su koma gida. Duk wani wanda mai sayar da mai, mai sayar da gari, mai sai mai ne koma can aje a sayo. Yadda kuka koro mana mu mu kora naku. Saboda haka nan dole ne a zauna a yi haka, a fahimci me ake ciki, kada mu dinga tafiya kara zube, ba mu san me ke menene ke tafiya a lamarin ba. Kuma a fito a yi gaskiya, a baje gaskiya, don mu ji daɗi mu san ta ina za mu taimaka wa Annabi Muhammad. Ɗan duniya babu ruwanmu da kai. Wa nusratihi. Khaffu ila imani shine khaffu, kuruga zuwa ga imani.
Wato kada kai nauyin kafa, kada ka dinga tafiya da kyar da kyar da nawa. A'a, tinkis tinkis la sharp sharp, ku ruga cikin imani. An ce fa za a shafe zukata, kila nan da safe a shafe. Khaffu ilal imani wa turku taradduda, ku daina shakka, ba za ta kai ku ba. In kuma abin sai ya zo ya same ku, to shikenan, ka ku koka da kowa, ku koka da kanku. Min qabl an yahilla bikum ma halla bi ba'd aslafikum, ya fada muku sashin abun da ya fada magabatanku. Wato azaba ta fada muku irin kwatankwacin azabar da ta fada wa magabatanku. Ku masu taurin kai ne tun a tarihinku, wa kuka bari? Hatta annabinku ma ba ku bar shi ba. Kun masa sharri, kun masa abin da kuke iyawa. Haithu musikhu qiradatan wa khanazira, inda aka mayar da wasu birai, wasu aka maishe su aladu. Min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin mu shafe wasu fiskoki. Akwai naharu, bari mu fidda shi kawai gaba ɗaya. Kai, ina ɗayan? Ai ban gan shi ba, aka wuto shi. Duka ba wanda aka yi naharori? Eh? Amma an yi na ɗaya. Eh? Na ce ne ɗayan. To yau mai isa mai ku? Kadda kuma an shafe. Ni kuma na gafala. Kaga wancan na ɗaya mai ce mene? Fa fi hadhihi al-aya nadahumullahu tabaraka wa ta'ala bil qur'ani. To shine ce qala al-Qurtubi, qala Ibn Ishaqa, kallama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a'a, kallama Rasulullahi shine fa'ilin, kallama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ru'asa'a, yayi magana da wasu manya-manyan Yahudu min ahbar Yahud, minhum Abdullahi ibn Suriya wa Ka'ab ibn Asad, wa qala lahum ya ma'ashara al-yahud ittaqullaha wa aslimu. Ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah, ku ba da kai wa addinin musulunci. Fa wallahi innakum la ta'lamuna anna alladhi ji'tu bihi haqqu. Sai da rantse musu, sai ce fa wallahi, in kuma ba haka ba ku musanta. Fa wallahi ainihin innakum la ta'lamuna, kuna sanin anna alladhi ji'tukum bihi alhaq, abinda nazo muku da shi na alqur'ani gaskiya ne. Qalu ma na'rifu dhalika ya Muhammad. Hai, ba mu san haka ba, tunda ka san yuharrifuna al-kalima. Wa jahadu ma arafu, suka ƙaryata abunda suka sani. Wa asarru alal kufri, suka doge akan kafircinsu. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya ya ayyuhal ladhina utul kitab zuwa ƙarshe. To sai na biyu na gaba na Harun ɗin inda aka ce min qabli an nadamisa wujuha. Qala Maliku rahimahullahu ta'ala kana awwalu Islami Ka'bil Ahbar, farkon musuluncin Ka'abul Ahbari, annahu marra bi rajuli, ya wuce wani mutum ne min laili, shiwa ahbaru. Kuma wannan yana nuna siffan musulmai, tarahum ko tasma'uhum sujjadan rukkan, haka siffarsu yake a gida, haka siffarsu take a masallaci, haka siffofinsu, ɗabi'arsu sallah. Ya wuce wani mutum minan laili wa huwa yaqra'u hadhihi al-aya ya ahlal kitabi ila akhir al-aya.
Abunda Ka'abul Ahbar ya fawwada a kaffaihi ala wajhihi. Ai Ka'abul Ahbar ya rufe fiskarsa shi kaɗai fa da daddare, ya rufe idonsa. Waraja alqahqara, ya tafi na tafiya da baya da baya ila baitihi, har sai da je gidansa, don kada ya jujjuya tsautsayi fiskanta juye can ɗin ya dawo. Tunda shi ya san ina da ilimi, Alƙur'ani gaskiya ne, ya fahimci Annabi Muhammadu tabbas shi ne. Ya koma gida, fa aslama makanahu, ya musulunta take. Eh, kalmar shahada kafin ya bayyana wa jama'a, ya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa qala wallahi laqad khiftu alla abluga baiti. Wallahi na ji tsoron kila ba zan kai gida ba hatta yutu masa wajahi. Ka'abul Ahbar sai shi kenan min qabli an naɗa misa wujuha fa nudhhiba hadaqaha hadaqata a ayuniha, mu tafiyar da ƙwallon idon, wa shakhasa unufiha, za a tafiyar da tudun hanci. Hanci ba tudu yake da shi ba, sai a danna shi yadda kasan siminti. Idan aka zuba siminti ya kwaɓu na kankare, yaya ka samu katako ka buga a kai, ba zai baje ba ka saita shi ba katako ba ordinary ranji da za ka sa a kai sharp sharp sharp, za ka ko ina ya koma. Inda wani ɗan dutse da yi taurin kai sai ka ƙunƙume shi ƙumƙum he nutse a ciki, sai gani simintin ya yi sama ya shafe. To haka za a yi wa hanci. Wa nugulika afwahaha, mu rufe bakunansu. Fatusbihal wujuhu, fiskoki su waye gari a kafa'a, sun koma ƙiyoyi. Wal aqafa'u, ƙiyoyin wujuhan sun koma fiskoki. Saboda haka nan tafiya ya za a yi tafiya dole yamshuna alqahqara. Kaga yanzu kaga kafa na kallon gaba, fiska na kallon baya. To ai kaga tun da fiska inda kake kallo za ka yi dole sai dai ka juya ka dinga tafiya da baya da baya. In ka tafi da gaba gaba ba ka ganin komai ta gaban. Dan yanzu ana neman tashi hankali a gare ka, ka tafi da baya don ba ka ganin bayan. To kazalika wancan yanzu dole tafiya ta haƙiƙa ta koma da baya. Ai wannan ma azaba ce. Wa huwa ma'ana qawluhu fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabti. Ai alladhina atadaw minkum, wanda suka yi ta'addanci daga cikin kufis sabti, suka ƙibin doka, haithu sadu fihi, suka yi farauta a Asabar, wa huwa muharramun alaihim. Ita kuwa farauta a ranar Asabar ko aiki ranar Asabar ma gaba ɗaya haram ne a gare su. Famasakahum qiradatan khasi'ina, Allah ya goge su ya shafe su suka koma birai. Kaga ya kaga ne birai, aka ɗame kafar baya ta da tsawo, ta gaba gajeriya. Ga ba dama in ya tsaya ma ba zai iya tsaya ba sai dai no kaikai. Mafi alheri koma ƙasa dinga tafiya da kafa huɗu. Wa kana amrullah ay ma'amuruhu maf'ulan najizan la yatakhallafu wa la yata'akhkharu, bai fasawa bai komawa baya, li'anna Allah ta'ala la ya'jizuhu shay, wani abu bai gagaran shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine saƙon da ke dunƙule a cikin wannan aya ta 47. Hidayatul ayatil karimati. Na ɗaya dai al-mafarudu anna zal ilmi, abubuwan da suke wajibi lallai mai ilimi ya kunu aqrabu ila hidayati, ya kamata ya kasance mafi kusancin shiriya.
Amma abun bakin ciki, yanzu muna da wasu jama'a masu kama da Yahudawa. Masu ilimi su ne baya-baya a addini. Inda aka zo fagen bauta, to za ka ga su ne a baya. Don yanzu kafin ka ga forof ɗaya a masallaci na addinin Musulunci yana sallah, yana bautan Allah, ka ga forof na boko kusan 20. Ko ba haka ba ne ba? Ko yanzu ka tashi ka duba nan, nemo ka gani forof nawa ne na addini in ma ka san shi. Amma ko ni zan nuna maka wane forof, ga wane can forof ne, ga wane can forof ne, ga wane forof ne. Ya aka yi haka? Yahudancin ne. Masu karatu ko karatun da aka koya musu ba karatu aka koya musu ba, nesa tasu da aka yi da addini aka yi. Tunda malamin ka ya fi ka wayo. Haka san sarƙe-sarƙen da aka yi masa suka ɗauki sallah koma baya. Wanda abu ɗaya kawai zaka kalla a sallah ma, abubuwan da yawa ka duba fa, ba a gaya ba a koya wa annabi wannan sallan ba, ba a ba wa annabi wannan sallan ba sai da aka wuce da shi al'arshi. Bayan ba shi sallah da aka yi, sai da aka kewaya da shi aljanna, aka kewaya da shi cikin wuta. Ya ga abun da ya gani, aka yi masa shiryatar da shi abin da aka, sannan aka ce to yanzu koma ka ci gaba da da'awa. To yau kuwa ɗalibai da ake ce musu wai na ilimi na addini za ka gansu koma baya. Masallatai sun ɗaɗe. In dai mutum yau ɗan digirin nan ko digiri na biyu ko uku, to za ka iske tsakaninsa da masallaci kuma sai dai illa man rahimahullahu wa qalilu ma hum. Shi yana ga inda ya samu wannan kwalin yana da iko ya halatta ko ya haramta. To ai yanzu shi mai ke nema, shi fa dan aljanna ne. Kenta dai sai dai zo ya gyara. Subhanallah. In ya je ya buɗe ba mai zuwa ta kusa da shi. Tun da ban abun. Faqidu shay illa yu'tihi. To amma al-mafarudu a ce in ka zo sahun farko kaga malaman addini ne, malaman ke karafkiya akan sahun farkon. To amma sai da yan yara su ma su ga wannan ya je ya zauna, su ma su duba su duba ce kai an fi son san wurin bulle ya bulla ya je ya zauna. Shi ko wancan mutakabbiri na can wani wuri. In ya shigo ciki sai ga ya kaskanta, wai shi ya fi ƙarfin ya shiga sahun farko. Ustazu zai zo masallaci sai da daddumansa, shi ba zai zo dauri ba, kawai ya ma yanke a waje zai yi sallah, ba zai shiga cikin furmutsutsin mutane ba. Kuma yana isowa masallacin da suka raina, kamar ya ce to a yi sallah haka, a yi sallah haka, ya isa haka, huɗu ya isa haka. Inda ya raina ma yana iya faɗin haka. Al-mafarudu anna dhal ilmi yakunu aqrabu ila al-hidayati. Amma mu dai abin ya zama bil aksi. Ko da yake Yahudawa ma su ma bil aksi in aka samu. Walakin man sabaqat shiqwatuhu, wanda rashin rabonsa ya rigaya dama tun can fil azal dan wuta ne, don ya yi karatu, karatunsa bai masa amfani, dama dan wuta ne. Haka Allah ya riga ya kaddara dan wuta ne, don haka karatunsa baya masa amfani, bai iya bautan Allah da karatunsa. Kai wannan fa bautan fa ba fa kowa yake iya yi ba sai wanda Allah ya zaba. Bautan ba ka zo masallaci da wuri ba ka gani mala abun mamaki ko abun bakin ciki, in aka yi sallar magariba dole sai an fita an je waje don a sarara. Masallaci akwai azaba. Idan aka yi sallan aka gama aka fara karatu, sannan za ga manya ana shigowa, ustazai a taka wannan, a taka wancan, a taka wannan, a taka wannan, ije wajen inda yake. Akwai wanda kila a guje ya taho, mun san masu uzuri, amma waɗannan mun san ba su da uzuri.
Da safe za ku gani, da safe misalin ba kowa nan. Akwai waɗanda karatu suka tafi. Ga wane can barin je biya min. Ga wane can barin je biya min. To amma mu'uzabi ba biya karatu suka tafi ba, sai dai su fake sun je shan shayi. Daga shan shayin can za a zabge da kayan fa kusa fara karatu, an fa kusa fara karatu. Ana zuwa aka taɓa lasafika sai a tauri di wanda kusan da ba a dai mu'amala ganewa ake so a yi, amma banda ba da aka ce kan wanda ya shigo. To saboda in ka ce ba wanda kada wanda ya shigo, babu discipline ɗin da za ka yi in ka miƙe tsaye. Wani kakka shigo, wani kakka shigo, sai dai ka miƙe tsaye. Wani kakka shigo, sai dai ka yi haka. Duk an fita, kuma an fita ɗin nan ƙilla ne. Wannan a ya je wajen Sulaimanu ana karatu, a wannan ya je wajen ana biya masa karatu, a wannan ya je wajen me yake da suna Kwara ana biya masa karatu kaza, wannan ya je haka. To wa'incan sun ninka wa'innan. Hira ake tafiya. Ina ji akwai masu tafiya masu buga su ɗan ɗana waya tukuna. Maimakon nafila raka'a huɗu kwanda su je su daddanna waya. Yadda ka aikata ka Allah ke tona ka. Su kuma suka je buga waya idan an fara karatu shikenan. To saboda idan bai zo karatun ba akwai wani abu zai auku, sannan ya ajiye shigo ta masifa. To kaga irin wa'annan sabakat shiqwatuhu, rashin rabonsa ya riga ya riga ya, don haka baya son wurin addini. Mata haka za ta zauna ta taɓo wannan ta ajiye, ta ɗauko wancan ta ajiye, kaga to zo kai kashi kan mu je can ka ce za ka yi min kashi, wannan ikaza, to kai kaga ci abinci tukuna, maza maza ka ci abinci mu tafi. Ha sai an kusa tashi. Ya yanzu akwai wanda bata iso ba, yanzu za ta iso, kuma ga gidansu nan nan nan. Sabaqat shiqwatuha, rashin rabo ya riga ya riga ya za ka yi da ita. Sannan in an yi sallah an gama, su za ka samu suna hira. Ana ma tsakiyar karatun ɗin su za ka samu kuma sun ɓalle da magana. An zo karatun ƙarshenta littafin da ake karantawa ta tsaya ta ga wurin ta sa alama ta inda gobe littafi tafsiri ga inda alaman take, to gobe za mu ɗora a kan nan. A'a, ba za ta sa ba sai ta zaje ina ake ne, shafi nawa ne, dala wancan shafi nawa ne, aya ta nawa ake ciki, wacce surar ake ciki. Daga nan zan dinga je sai na ce kai, in ma ku aje wa in ma ku fita. Za ka zauna ka zo karatu, jiya an yi shi, shekaran jiya an yi shi, bara ma an yi shi, an san inda aka zo, ai ana zuwa ga inda za a tashi. Ba dama ana cikin yi ka ɓata wani lokaci. Walakin man sabaqat shiqwatuhu lamma ya'lamu Allah ta'ala, tunda Allah ya riga ya san min ikhtiyarihi sharra, ya riga ya zaɓi sharri, ya zaɓi halaka, wal israra alaihi la yanfa'uhu al-ilm. Ga ilimi amma ba zai amfane shi ba, ba zai amfane shi ba. Ƙarshe ma sai dai ka ga yana ɓadda mutane. In ma ya ga mai ƙoƙari ya ce masa jahili. Wala yahtadi bihi, ba zai shiryo da ilimi ba. Haula ilyahu, wa'annan Yahudawa alladhina da'ahumullahu ta'ala, wanda Allah ya kira su ilal imani falam yu'minu. Ba su da rabo ne, masu rabon duk sun yi imani. To dama maganan Yahudawa wannan kusa ne cewar Allah ya ba mu labarin Yahudawa ne saboda cikinmu akwai masu halinsu. Shi yasa aka ba mu labarin su. Inda a cikin al'umman annabi babu masu halayen Yahudawa, da ma ba za a kawo mana labarin Yahudawa ba. Wannan labari da aka ba mu don mu wa'astu da shi, in muka ga mai yi mu kaɓo shi mu dawo da shi kan hanya, mu kuma ba za mu aikata ba. Na biyu, Wujubu ta'jili taubati, wajabcin gaggauto da tuba. Kada mutum ya dinga saufa saufa. Ta baki wani yana ce hatta ya hadiyan illahu. Yace fi'ilu zalika min alamati shaqa wal khizlan wa tamsil basira. Man fa'ala dhalika, man kana ra'ayu kadhalika, hadha alamatu shiqa. Kaga shi ta ce na kace sabaqat shiqwatuhu. Rashin rabo ya riga ya rinjaya can, ya Allah ya san ya zaɓi sharri, hisa Allah ya washi ba zai shirya ba. Ya ce zai tuba ne insha Allah, ni ma bari dai bayan babbar sallah zan ta ƙofa, ba zan dinga fashi ba, ba zan dinga kaza ba. A tun da baka zo yau ba, baka zo gobe ba, bayan babbar sallah ba ba ka zo ba. Sannan kana da tabbas za ka je babbar sallah? Kun yi da Azra'ilu ba zai ɗauke ka ba, malakul mautu, sai bayan babbar sallah. Kana da tiket da aka ce ba za ka mutu ba sai bayan babbar sallah, wanda ta ma kai baka cikin yan gobe. In kai niyyarka daga yau, shikenan za a tashe ka cikin masu himma. Wujubu ta'jili taubati qabla nuzulil azabi wa hululi ma la yuhibbul insan, da saukar abun da mutum baya so, min al'azabi wan nikali, wani min azabin wa nikali. Na uku cikin hidayatul ayati, qad yakunu al-masakhu fil wujuhi, shafewa tana iya kasancewa fiska ce, bi maskhil afkari, ma a shafe tunanin. Kaga mutum na da tunani irin tunanin dabba, gaba ɗaya ba ya da tunanin abun da zai amfani jama'a. Shugaban al'umma amma bai san abun da al'ummarsa take abun nan ba, saboda mamsuh. Isa muke ta magana, kun gani, kun mu daina radadada a sallah, kun mu daina tafiya tare da liman. An ce maku idan ana sallah liman ɗin ake kallo, ba a motsi sai ya gama aiki, ba sautinsa ake bi ba. Aiki ku yi tare, sauti ne za ka yi bayan shi, a'a, da sauti da liman ɗin duka daga baya za ku yi. Sai an yi, an yi, an yi kaman an gane, sai a koma ruwa. Sai an yi, an yi kaman an gane, sai a koma ruwa. Wata raka'ar a kamanta, wata raka'ar a ƙi, ko kuma a gafala. Liman za ka kalla, don ya kabbararsa ta yanke sai goshinsa ya je ƙasa. Don ya ɗago, ka bari sai ya gama zama, sai kama ka ɗago ka zauna. Ina za mu je? Sallan nan ce aka ce mata azamul ibadati, kuma shine alaman musulmi, alaman mabiya annabi a Taurata sallah, alaman mabiya annabi a Injilu, littafin Annabi Isa, sallah. Tarahum rukka sujjadan, haka suke tafiya. A gida ana sallah, balle a masallaci. A wurin kasuwa, wurin aiki ma dama na samuwa har za ka yi alwala, za ka ajiye raka biyu haka, sunanta raka'an bayan alwala, ruka'an sujjadan. To saboda kana ana son gaggawa. Abin na uku na kyau, kada ya kunu masku fil wujub bi maskhil afkari, a shafewa mutum tunani, kaga mutum ya kasa ganewa, kai masa magana, kai masa magana, kaman ya gane, in an jima ya koma gidan jiya. Wal uquli, da an kullan, fatafsudu hayatul mar'i, rayuwar mutum sai ta lalace. Wata su'u. Wa hadha alladhi hasala li yahudil Madina, fanaqadu uhudahum, suka walwale alƙawla tsakaninsu da annabi. Fa halaka man halaka minhum wa ajala, tunda wanda suka halaka an ce akwai wajen kusan mutum 10 wanda wani maruru ya bulla musu ta baya, santan ƙirji ta baya yake bulla, sai bulla cikin ƙirji. Wa ajala man ajala, aka kora wa'inda aka kora, natijata israrihim, Sai dai da suka tafi ba su haƙura ba, suna nan suna ta ce ai Madina garinsu ne, su ma sai sun fidda 'yan ciki. Makka garinsu ne, sai sun fidda 'yan ƙasarsu daga kaza ta kama ƙasa kaza tsakanin tsakiyar rafukan nan duk gurinsu ne. Alal kufuri israr natijata israrihim alal kufuri wa ada'ir rasuli sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin. To ayar guda ɗaya ce, za a ƙara ko a tsaya? A tsaya ku ba yi da yawa ba, mu tsaya mu yi nazari. Baka da littafi ko littafi baka da shi, ina yake? Ku fito min da shi. Ina littafinka? Eh, ai ban gan shi wani. Shi ne ai ya kamata ya kun fito min shi ne ko ina littafinka mai cewa a tsaya? Dama ba ka san ai karatun ku. Shi ne yanzu ka zo daga ba ya zo ba ya ma son a yi so yake a zana to an ki sai an ƙara zauna. Hidaya na farko. Eh? Wala ya tadi bihi. Mana haula il Yahudi la yahtadi bil Qur'an. Ba su shiriya. Alladhina da'ahum Allah ta'ala, wanda Allah ya kira su ila al-imani falam yu'minu. Ya fito. Kai ne ko? Igala ne.
Wannan shi matsin ɗin nan da aka yi ma Yahuda, wannan wanda aka kawo shi, malam ya kawo shi da siga guda biyu.
Eh.
Ko dai ta fuska
Halitta. Eh, imma halitta wa imma zuciyar kwakwalwan eh.
To malam, shi wannan zai ga kamar shi mutanenmu wannan shafin zuciyan yana bayyana ne ga wanda aka gaya mai gaskiya ya ƙi yarda ya tsaya fahimci gaskiya, ko wanda ya gane gaskiya ya ƙi yarda ya bi ta ne?
Wa ya gane gaskiya ya ƙi binta, domin wanda aka nuna masa gaskiya ya ƙi tsayawa ya fahimta, a galabiya ya raina ka ne. To kaga sai a nemo wanda bai raina ba. Don akwai kasan gaskiya kana gadara ka fi kwato ƙarshenta in ka koya wa ɗalibinsa sai ka ga ya gane hannun ɗalibinka, tunda ina ganin girmansa. To har mutum baya ganin girman ka, ka ƙyale shi kawai. Allah zai kawo mai nuna mai shiryatar da shi. Amma wannan wanda ya gane gaskiya wa ya ƙibinta, to shine matsalar. Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Kaga wannan yaushe zai bi ka? Kuma a cikin mutane ce in dai gaskiya ce aka ce babu wata gaskiya sai ta wane, to ni ba zan bi ba. To kaga ba Allah yake bi ba. Ba Allah yake bi ba. Alaikum assalam. To i
Hidaya na biyu.
A ina na yaushe na yau? Na biyu ko? To waɗi.
Wanda ya ce min azabin wa nikalin.
Eh?
Min azabin wa nikalin.
Oh, azabin wani kali da gane wurin an ban wurin ba. Ba ita ce ta hidaya ta biyu ba? A cikin in? Ƙarshe ai aya ce.
Kalmar ƙarshe ne na hidaya.
Bayan ƙarshe la ayyuhal ladzina amanu ne ai. Oh, hidaya na tafi naru. Na tafi naru. Dare yayi kenan. Dare yayi hidaya da biyu abin nan nabi min azabin wa nikali. Ai duka kalmomi ne maimai aka yi. Wato azaba da wahala. Nakala bihi ya tsananta masa azaba. An gama.
Sai shi
A ba shi ne ne?
Sai Ka'abul Ahbar. Shi a zaman a tabi'ai ne yake ko?
A sahabi ne. Kai sahabi ne. Ya zo ya iya Qur'ani kana ji farko farko musulunci ne ba. Ai dauriya musulunta. Na'am.
Sun karatu na baya inda aka yi bayani na cewa taimakon manzon Allah.
Mu taya manzon Allah yi.
Eh, cewa misali yadda aka yi bayani cewa wanda 'yan kasuwa idan suka je kasuwa sai su bayan su sai da abin da za su sai da sai su sai da addinin Allah.
Ya tallata addini, eh.
Misali, mutum zai je gona inda ya je noma, to a unguwan ko a garin, a ƙauyen, sai daga gida ba musulmi ba ne, sai kan shi musulmi biyu ne, musulmi biyu ma ana shakkan su addinin su. To mu kuma da muke zuwa wajen noma muna bari ƙauyen mu je ƙauyen su mu yi noma. To ya mu ma wajen
Eh, dole ku kira su. In kuka je ku haɗa abotaka da musulman wurin. Su kuma nan da ke wurin sai ku haɗa ‘yan uwantaka, wancan abotaka ta addini, wancan kuma sai ku ‘yan uwantaka ta yare, in yaren ku ɗaya aka yi sa'a. To wannan kaga akwai ƙari da addini, sai ku ɗauna ku ja hankalinsu, kun gani kuna zaune laifin ku, kun ga wayannan har yanzu ba su karɓi addini ba. Ƙarshe amsan da su baka kai ba sa so, mutanen banza ne, ba za su yi addini. Ce a'a, kai ya aka yanzu kai ba kana sa ran zaka je aljanna ba? Wanda zaka je aljanna ya kamata yan uwanka ma ka nemi su je aljanna. Shikenan kana musu magana har aka samu sai ka ga ɗan alaman kaman sun abun nan tare da kai. Ce to me zai sa ba za ku yi kaza ba, ba su yi kaza ba? In akwai wani abu da suke tuhumta sai ka warware musu. Ba haka ba ne ba, kaza kaza. Ani na tsufa, abin da ya janyo na daɗe na addini a can, sai isa ba zan tafi wannan ba, na kashe kuɗi na can. Ce kar ka damu, Allah zai ninka maka. Allah ne biyu. A ni gaskiya ba zan daina shan kaza ba, ba zan daina kaza. Ce a ka tuba, ai wannan sako ne. Kana nufin kai ne kake da iko da kanka, Allah ke da iko da kai. Ai wannan wani abu ne daga Allah. Ko mu da kake gani mu ma muna laifuka, wani laifin ne muka bari ya yi sa muke zuwa muna muku barazanan abun da muka bari, mu ma muna da namu laifuka. Saboda kanan taruwa za mu gyaggyara. Mutum bai zama 100%, amma dai mutum yana so kafin ya mutu ya zama 100%, kai yayi kama da wahala. Saboda kanan sai a ja hankali su wa'annan, a ƙarfafe su wa'annan, a ja hankalinsu. Kuma abubuwan da ake jan hankalin mutane da shi, kowanne kabila za ka yi mata kallon mai ya kamata ka ja da shi. Ana neman kuɗi a wurin mutum, ba ku ganin 'yan siyasan nan in suna neman ƙuri'a za su shiga mutanen nan, za su dubi fiska a cikinsu su janyo, za su kyautata musu, za su yi wane ne ɗinsu. To ai kai ma sai ka kyautata 'yan uwanka yadda ya cancanta. Dole ne yanzu ba burin mu mutum sai riga mu saba fa. Burin mu mutum nawa ka musuluntar, mutum nawa ka tar da shi a watsa ka shiryatar da shi. La an yi hadiyallahu bika rajulan wallahi khairul laka min humurin ni'ami. Ku ɗin nan samari yanzu ya wajaba ku sadaukar da rayuwarku, amma kafin ku sadaukar ina son ku yi karatu tukuna. Ku sadaukar, amma fa a farkon abu da za ku fara karatu, ku dinga karatu kuna aiki, kuna karatu, saboda idan babu karatu ɓanna za a yi. Don in kuka je aikin da wuya ku ci nasarar da ta cancanta. Ba ka gani a ce maka Mus'ab cikin shekara ya musuluntar da kusan Madina. Duk wata ƙabila da ka sani ba ƙabilan da babu wanda ya musulunta, shi kaɗai kafin annabi ya zo. Ai kaga ba mu iya ba ne ba. Ba mu iya ba, sannan ko kuma ba ma tsoron Allah, hisa Allah bai ba mu nasara ba. Ɗayan biyu, in ma ba mu iya ba ko kuma Allah bai yadda da mu ba, mu mugaye ne. Muna sabon Allah, hisa Allah bai zaɓe mu mu yi masa aiki ba. Ai kaga da zuwan wannan ce kai ba mu son dashin hankali, ka zo ka baro anguwan, ka zo kana hauka, kana kafirta mu, kana gaya mana kaza, kana wane ne. Yanzu kai wani ka rasa inda zaka ɗauko wannan bako na ka kawo, sai ka kawo shi anguwan mu dinga zagin mu, dinga menene din mu. In kuna son rayuwar ku ku fita. Ce shikenan abin da kake so mu fita, to ka tsaya ka ji. In yayi ma sai ka karɓa, idan bai yi ma ba, mu ba baƙin zafi ne ba, in ji Bahaushe, sai mu kwashe ina mu ina mu bar muku anguwa. Sai ce a yaro kai adalci, amma kana mutum wazi in ya taso maka taso masa, ha ba za ka taso masa ba. Shikenan ya zauna iji yayi yayi yayi, sai ga ya fara haka. Ana karanta Qur'ani, ana masa sharhi ina. Ce kai, salamu alaikum, wai idan mutum zai bi ku ya zai yi? Haka an ce nasara. Haka ce je kai wanka, kai shahadatul haqqi, kai sallah na fila raka biyu. Ya je nan take kawai ya shiga cikin lambu ya yi wanka, ya zo ya kama shi, ya ce to yanzu gaskiya akwai rikici a baya, mu biyu ne.
Mubi ne dama mun zo ne da niyyar kai za mu ci maka mutunci, ka san kafi yan uwantaka da wane, shi yasa ya turo ni, bai zo wurinka ba, kai mai gidan shi. Ina nan a kumbure, yana nan a hassale. Yanzu abun da za a yi, ku je ku same shi. In dai kuka yi masa irin yadda kuka min ɗin nan, ƙarshen ta shi ma za ku same shi. Kuma ku san duk irin dubarar da ya kamata ku, idan kuka samu wani, kun samu ƙabilar gaba ɗaya. Ni ne dama ta kwana kaza, shi ne ta kwana kaza, dukka ƙarƙashin mu suke, in banda ɗan abin da ba a rasa ba. Suka ce to shi kenan, je ka tono shi. Ya koma gida ya ce kai, ai mutanen nan naka abun nasu ya fi ƙarfi na. Abun na fi, ka je ka same su da kanka. Ya ce ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka, wannan irin abu ne zai fi ƙarfi, bai ɗauko mashi. Ya ce wane abun da za ka min kina ƙabila ya taso, aka sake ce masa, eh, abun ba na mashi ba ne ba. Abin da kake so mu fita. Ya ce eh. Ya ce to ka tsaya ka ji, in abun da kyau sai ka bi, in abun bai da kyau kaga sai mu bari, ba ka shakka ka san mummuna abun ka zo da shi. Ya ce gaskiya ne fa. Ya cake mashinsa. Ya koma ainihin ya abun nan da ya zauna aka yi masa bayani. Malam, sai gashi shi ma ya musulunta. To muku yanzu sai mutum ya shekara a ƙauye, malam, ba abin da aka samu. Illa ɗauki kuɗin 10,000 a bashi, 10,000 mu ba ta da albarka. A ba abun ba a samun ƙaruwa, ba a samun ƙaruwa, rashin iyawa ne ko bara mutum yake ta yi a wurinsu ne ko menene yake faruwa cikin oho.
Akan kalla. Yawanci rashin hikima ta tafiyar da al'amura shi kan kawo wannan. Za ka je cikin mutane kana zagin su.
Eh, ai ba sa to ai mushkilan marasa zagin su kuma ba sa zuwa. Ai malam, musiba ce kan musiba, su ba sa zuwa. Yanzu kowa kaga ai me ya kamata je a samu, eh, matasa na zuwa, amma dottawa akwai abin da in tafiya ta tafiya matasan nan suka je suka dace wani sai dai wani yi. Kaga yanzu misalin kaman misali yanzu kaga a ce maka kaman irin ku za ka amfani da mukaminka. Duk inda ka shiga sai kaga ɗalibinka a wurin. Wanda tun da makarantar ku ta duniya ce ko a ce ta Najeriya ce. Duk inda ka shiga, ko dai tsohon ko wanda kun koyar tare ko wanda kun yi kaza tare ko wanda kun yi menene tare, da zuwa ce a abu ba na wasa ne ba da su wani a ciki. Dole ana tafiya ana abun nan ɗinsu. Ta kaga annabi da zuwa, annabi na yin kaza, shi karan kansa a ƙarshe yana zuwa kafin aka fara samun manya-manya suna zuwa. Don akwai inda za a je misalin sarakuna ya kamata su je. Muka samu wani misalin wani mai anguwa, aka buga aka buga, mun samu wani an ne a wurin malam da shi muke aiki masallaci. Ana kwaba tare da shi, ana ɗiban ƙasa tare da shi, amma ya ƙi musulunta. To har ina ganin to kila ko don kana ganin mu yan yara ne. Ya dace a ce a ebo sarakuna ko a ɗauko wani ɗan sarki babban wanda zai zo yi magana kaza, yi menene kaza, duk da mun san ƙabilar mu akwai son kuɗi. Da an ga babban mutum kuma sai ya fara sarin za a samu kuɗi. To tun farko da awar da za mu yi ta ba maganan kuɗi. Mu ba mu da abin da za mu ba ku, gaskiya muka zo muku da ita. Idan aka bi wannan gaskiyan za a samu kuɗin duniya, za a samu kuɗin lahira. Ka san hanyoyin da za ka bi yanzu ka gano wannan za mu iya a kiyon nan ga wurin kiyo kuna da shi. Yanzu ku duba kiyon kaji da za ku yi a nan, ai kun fi kowa filin kiyo, ga iska, ga wane ne, ga menene. In ka zauna wurin ka fara ma kiyo in su gani, ka fara kaza su gani, ba ka zo neman komai a hannunsu ba. To kaga irin wannan ana yi za a dinga samu taƙaddumi kaɗan kaɗan daidai gwargwado kullum du'a'inka. Musamman akwai malam in mutum bai da gaskiya fa Allah baya amfani da shi. Me saɓon Allah, Allah baya amfani da shi. Akwai saɓon Allah ma. Saɓon Allah ya sa ƙarshen ta duk inda ka je kai magana sai ga kaman wuta ka watsa masu. Wani kuma ana nemo shi zo, don Allah ka zo ka gan mu, don Allah ka zo mana anguwa. Mu in ka zo anguwa mu kawai mu ganka ko baka ce mana komai ba.
To kaga irin nan dama ta samu. Sai a koma ko kuɗi za a kashe, ba za a kai musu riguna ba, ba za a kai musu abinci ba. A'a, to yanzu masallaci. Kaga akwai maganan ilimi, ya kamata a ce an yi makaranta, ya kamata an yi kaza. Can aka ga wani na dagar-dagar, yana neman a cusa shi cikin inda za a cusa, matsa sai a tsallakar da shi. Irin kaga yadda Sardauna ke ne. Da an ga wannan ɗalibi ne, ai yana da haziƙanci, bari culla shi makaranta. Mutum nawa suka samu aikin soja ta hannunsa, aikin ɗan sanda ta hannunsa. Har a ce ai wannan ya yi gajarta, ce ku daɗa masa da tsawona. A yi dariya, shi kenan an gama, an ɗauke ka. To yaran zalla ba za ta yi ba, manyan zalla ba za su iya zirga-zirgan yara ba. To kaga tare za a tafi. To an yi haka, muna sa rai Allah zai taimake mu. Amma dai shi yasa nake ce muku, kada in rushe maganar da na zo da ita, lalle ku ba da rayuwarku wa wannan addini, tunda shi ne magana. Amma ku tsaya ku yi karatu, ku haɗa da karatu. Ba mu yi karatu ba fa, yanzu muke gutsutsura, yanzu muke tsintsinta, in ji baban Kamaru. Saboda ka mu ci gaba da tsintsinta, ana yi, muna yi, ana yi. Ittaqullaha yu'allimukumullah. Idan kuka tsaya kuka bi Allah, sai ga Allah na kawo mana fasaha. Ana kurakuran, ana gyarawa, ana yi, ana gyarawa. To Allahul muwaffiqu. Aiki ne akan mu gaba ɗaya. To, an ba da amsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.